أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. A yau muna a ƙarshen labarinmu na labarin Salman al-Farisi, wanda mun ji dai yadda bayani ya kaya tun lokacin da Salman al-Farisi ya baro gida ya hito domin neman gaskiya, wanda har muka kawo a inda ya haɗu da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a garin Madina, da kuma irin abubuwan da aka gaya mishi na cewa ga alamomin da zai gane shine annabi na ƙarshen zamani, wanda Salman ya ga wannan alamomi guda uku. Alama ta farko shine annabi cewa baya karɓar sadaka ko zakka, baya cin sadaka shi da mutanen gidan shi. Sannan alama ta biyu, na karɓar wato kyauta ko hadiya idan an yi mishi yana karɓa. Abu na uku, yana da khatamun nubuwa ga kafaɗar shi, wanda wani tambo ne ko wani ɗan abu da ake gani a kafaɗar shi. Wannan Salman ya duba su kuma ya gan su gaba ɗaya, don haka sai ya tabbatar da shi ne annabin da yake so ya haɗu da shi, kuma ya je ba annabi labari duk abubuwan da suka wakana suka faru da shi kenan, wanda annabi ya ce mishi ya sanar da sahabbai wannan labari domin labari mai ban mamaki mai kuma cike da ban tausayi. Mun dai yadda al'amura suka kasance, wato Salman ya haɗu da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda shine gaskiya da kanshi, kamar yadda malamin shi ya bayani cewa da ka same shi ka bi shi domin shine gaskiya. To bayan malam ya kawo ma ɗaliban shi wannan labari, ya sanar da su duk abin da ya wakana, sai ya ce musu, bayan ya kai musu ƙarshen labarin Salman, sai ya ce musu, ko akwai mai tambaya daga cikin ku? Sai ɗaya daga cikin ɗalibai shine Abdullahi sai ɗaga hannun shi ya ce, malam, yana da tambaya. Sai ya ce yana so ya san me ya wato ya faru bayan Salman ya haɗu da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya gano gaskiya, bayan kuma haɗuwar shi da sahabban annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato abin da ya faru kenan a bayan ya ba su labari da kuma kasancewa shi ya musulunta ya bi addini. Yanzu me ya faru a cikin ta shi, me ya kasance a bayan wato musulunta shi kenan? Sai mala yake ba ɗaliban labari cewa wato abin da ya faru shine, sai malam wato Ismail ya sanar da ɗaliban shi cewa lallai Salman al-Farisi ya waye gari ya zamo yana daga cikin masoya wanda ake so ake ƙaunar su, ya samu girma da matsayi a cikin wato da daraja a taron shi da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ya samu soyayyar annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sahabbai sun so shi sun ƙaunace shi, wato kasancewa shi mutum ne mai imani, ya kuma taho da niyyar neman gaskiya, mutum ne mai gaskiya mai neman gaskiya kenan. Ya kuma yi jihadi a wurare daban-daban, wanda daga cikin wurin da ya shahara a cikin abin da ya kawo wato shine abun nan da ya shahara a ana ce mishi wato Gazwatul Khandaq. A lokacin da aka shirya yaƙi tsakanin wato musulmi da kafirai, wato annabi da sahabban shi da kafiran Makka sun yi runduna domin su kawo ma wato Madina hari su yaƙi annabi da sahabban shi kafiran Makka. Sai Salman ya ba da shawara, wanda shine kawo wannan shawara ta Khandaq, cewa a yi rami a kewaye garin Madina saboda ba su da yadda za su shigo cikin garin Madina. Da haka sai Malam ya ce musu wannan shawara ta Salman haka aka bi ta, wato shi ya ba da shawara kenan. Shi ya ce ma annabi tsira da aminci Allah su ta gare shi, wato su a ƙasar su idan za a kawo musu hari haka suke a ƙasar wato abin da ake kiran shi da wato Faris a wancan zamani, wanda ita ce ta zamo Iran a yanzu kenan. Sai Malam ya ce wato mushrikan Makka sun yi runduna su kusan 24,000, wato sun kewaye sun taho su kawo hari a garin Madina. Wato sai kasance musulmi wato sun kasance sun yi wannan rami domin sun zaka ne domin su yaƙi musulmi, suna da yawa, suna da adadi ga makamai. Da haka sai aka zo aka yi wannan, aka bi shawarar da annabi wato Salman ya ba annabi ta yi wannan rami na Khandaq. Wato shine yake cewa har Allah madaukakin sarki ya kawo wannan wato kissa a cikin Alkur'ani, wato irin abin da ya faru bayan kafiran Makka sun yi runduna sun kawo hari su yaƙi musulmi, sai ya zamo wato an bi wancan shawara ta Salman, an yi rami a garin Madina an kewaye shi ta yadda kafirai ba za su shigowa a cikin Madina ba. Sai Malam ya ce a lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa wato idh ja'akum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. Allah ce ku tuna lokacin da wato kafirai suka zo muku ta saman ku da kuma ta ƙasan ku, sun kewaye ku kenan ta ko'ina. Wa in zagatil absar, Allah ce ku tuna lokacin da idanunku wato suka fito sun tsorata kuna cike da tsoro. Wa balagatil qulubul hanajir, zukatanku wato saboda tsoro har sun kawo muku ga abin da ya kai ga makoshi. Wa tazunnuna billahi zununa, kuna tsoro kuna yi ma Allah mummunan zato.
Kuna zato anya ku za ku ci nasara, anya ku za ku tsira, za ku samu rabota. To wannan abin da ya faru. Da haka wato musulmi sun tsorata da ganin adadin kafirai da kuma yawansu da makamansu, har suka tsorata, har suka ɗoka ma za su shiga tarkonsu kuma za su halaka a wannan lokaci. Allah ce idanunku sun fito saboda tsoro, zukatanku sun firgita, sun tsorata, har abun ya kawo muku a makoshi. Ka sai mutum ya tsorata zaka ga makoshin shi ya bushe, yana cike da jin tsoro, kawar ran shi zai hita saboda tsaba tsoro. To irin abin da ya faru, sai Allah ce to ku tana wannan lokacin da Allah ba ku ci nasara kuma kuka samu rabota a wannan lokacin. Mala ya ce Salman al-Farisi, Allah ƙara mishi yarda, wato yana da ƙwarewa da kuma sanin hanyoyin yaƙi da hanyoyin da ake bi a ci nasara, wanda ta hanyar haka ne ya ba da shawarar shiga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi irin abubuwan da suke aiwatarwa a ƙasashen su a yanke suna wato Farisa, domin ƙasar su ƙasa ce mai ƙarfi a wancan lokacin, daula ce mai dukiya, mai makamai, mai kayan yaƙi, ana jin tsoron su a wancan zamanin. To da haka sai ba da shawara da irin wato salon su na yaƙi, cewa suna irin wannan tsari, sai aka yi wato wannan rami da ake cema Khandak, aka yi shi a kewayen Madina. Kafirai suka zo suka kasa shiga garin Madina balle su zo a yaƙi, suka zauna tsawon lokaci, suka gaje, suka koma su. To da haka sai ya ce wannan shawara da wato Salman ya ba da ta yin rami a kewayen Madina, wato aka yi shi duk inda aka san za su iya shigowa sai aka kewaye shi da rami ta yadda ba za su iya shigowa ba. To wannan abin da ya faru tare da Annabi da sahabban shi, wato abin da suka yi rami a garin Madina kenan. To ya ce lokacin da mushrikan Makka suka taho suka kawo harin nan, suka yi runduna domin su zaka, sai suka isko wannan rami ya kewaye garin Madina, suka kasa shiga. Suka yi ta kai da kawo, ba su iya shiga cikin Madina ba, suka zamna tsawon wata guda suna nan bakin kewayen Madina, suna ta so su samu hanyar da za su tsallaka wannan rami su shiga Madina domin su yaƙi musulmi, amma ba su samu damar shiga ba. Suka yi wata guda suna nan suna jira, suna ta dako su ga damar da za su iya shiga wannan, ba su samu dama ba. Da haka suka yi wannan, sai bayan ɗauki wannan wata guda sai Allah ya turo wani irin iska mai ƙarhi, iska mai ƙarhi tare da ruwa masu ƙarhi, wanda wannan ya tsoratar da mushrikan Makka, suka gudu suka koma ƙasarsu ko garinsu na Makka, suka shaha musulmi lahiya. Wanda wata runduna ce ko wato runduna Allah ce ya turo musu ta hanyar ya tsoratar da su ya kore su. Allah turo musu iska mai ƙarhi da kuma ruwa masu ƙarhi ta yadda ba za su iya jure ma wannan tsananin sanyi da ruwa ba da kuma iska, suka gudana suka koma suka bar musulmi. To wannan abin da ya faru kenan. Da haka ba a yi yaƙi ba a wannan lokaci, amma dai sun yi runduna su 24,000 sun so su kai ma sahabbai hari da Annabi da sahabban shi ba su samu dama ba. Da haka Allah ya kore su ta hanyar wannan ruwa da kuma iska da ya turo musu. Sai ya ce abin da ya faru kenan, wato suka gudana suka koma a garinsu, suka tsorata kenan, ba su iya shiga garin Makka ba, suka koma a ƙasarsu. To sai ya ce wannan abin da ya faru kenan, wato sai wato Ansar su ne mutanen Madina da suka ga wannan cin nasara da aka samu dalilin shawarar Salman. Bayan an gama wannan kafirai sun tafi su, sai suka ɗora murna suka ce lalle Salman ya zamo cikinsu, su nasu ne. Haka ma mutanen Makka su ne almuhajirin, su ma suka ɗora ɗaga sauti suna lalle Salman ya zan namu, da haka mu namu ne kuma shi mu nashi ne, shi namu ne. Da haka a ƙarshe sai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi shi ma ce Salman namu ne kuma nasu ne, bi ma'ana Salman ya zamo cikin mu, wato ya zamo daga cikin mu. Annabi yake cewa Salmanu minna ahlul bait, wato Salman ya kasance daga cikin mu Ahlul Bait, bi ma'ana ya samu daraja da kima da matsayi wanda Annabi har ya danganta shi da zara'a shi ta Ahlul Bait kin shi, saboda cin nasara da aka samu dalilin shawarar shi, ga kuma wahalar da ya sha ta zakkuwar shi Madina da irin abubuwan da ya sha kamin ya samu haɗuwa da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka mala ya kawo ma ɗaliban shi kissa wannan labari har zuwa ƙarshen labari. Sai mala ya ce wannan shine abin da ya faru, wato babban abin da Salman ya samu da matsayi da daraja shine kasancewar ya samu soyayya da ƙauna a wurin Annabi da sahabban shi, har kowane ɗaya daga cikin su ya danganta shi zuwa gare shi. Sahabbai sun ce nasu ne 'yan Madina, wato 'yan Makka al-muhajirin, su ma 'yan Madina al-ansar suka ce nasu ne. Annabi ya ce to namu ne Ahlul Bait. To wannan abin da ya faru a cikin tarihi ga Salman al-Farisi. Malai ce lalle ya kuɗiya na wannan abu ne wanda ya kamata ku tuna da shi, irin wahalar da Salman ya sha wurin neman gaskiya da ƙoƙarin da ya yi har ya samu cin nasara, ya samu haɗuwa da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya kuma ba da shawara aka samu cin nasara a cikin tahiya ta musulunci da musulmi, wanda ya samu daraja da matsayi a cikin tahiyar shi. Wannan shine ƙarshen labarin Salman al-Farisi.